Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 19. General Ibrahim AM ne zaune a gaban kujerar gaban tebul ɗin DPO cikin shiga ta kamala. Ba za ka taɓa cewa shi yake aikata baɗala da 'ya'yan cikinsa a bayan fage ba. Bayan sun gaisa cikin ƙwarewar aiki, DPO ya ce, "General, muna son za mu yi maka wasu 'yan tambayoyi ne akan kisan wata yarinya da aka yi mai suna Isan Saddam Malali a Aminci Hotel." Dam zuciyar General Ibrahim ta buga. Amma da yake cikakken ɗan duniya ne kuma ya san ta kan harkar bincike, sai ya ce, "DPO, ni kuma? Ce yarinya ce wannan? Me yasa kuka gayyato ni akan kisanta? Bana jin ko a cikin familin mu akwai mai sunan da ka ambata, balle ne tunanin ko ina da wata dangantaka ta jini da ita. Isan ka ce kowa?" Cikin nazartar shi DPO ya ce, "Bari ka ga hotonta, na san idan ka gani mai bi ka shaida ta." Mai jira cewarsa baya ɗauki wayarsa ya latsa, sannan ya nuna General Ibrahim pictures ɗin fuskar Ihsan da ya cika screen ɗin wayar. Karɓa ya duba cikin ɓoye razanin da zuciyarsa take ciki ya ce, "Gaskiya ban san wannan yarinyar ba, DPO." "Ko?" DPO ya faɗa tare da karɓar wayarsa. "Ina jin mistake kuka yi, ba ni za ku kira ba. Kai kuwa za mu kira, saboda bincikenmu ya tabbatar mana da a guest house ɗinka yarinya ta sauka ita da ƙawayenta shekaran jiya." Cikin maziya General Ibrahim ya ce, "Eh, hakan zai iya yiwuwa, saboda akwai abokanai na da dama da suke saukar bakinsu a gidan ba tare da na sani ba, because mun zama ɗaya, na yarje musu hakan." Cikin gyaɗa kai DPO ya ce, "General, please kar ka wahalar da mu, ka wahalar da kanka. Ka amsa kawai ka san yarinyar nan, in yi maka tambayoyin da zan yi maka, that is all." "A'a fa, ban santa ba, zan amsa na santa ne? Da kuka kira ni in zo akan batun da ban sani ba na yi muku musu? Na taso na zo duk da ina gaba da ku a matsayi da mukami, amma saboda ina girmama kaki da mahukunta yasa na zo cikin salama ba tare da jayayya ba," General ya faɗa cikin harzuka. "Akan aiki na nake, General, kuma sanin kanka ne babu ruwan doka da wani mukami ko matsayi. Idan abu ya biyo ta kan mutum kowa shi, dole a tuhume shi. But ba wannan ne a gabanmu ba yanzu. Let me show you something," DPO ya faɗa haka tare da ƙara ɗaukar wayarsa a karo na biyu. A ɗararai Abra ta shiga gida, zuciyarta cike da tsoron Nema. Kasancewar Mejo baya gari. Allah ya taimake ta Nema bata main falo, tana ɗakinta. Ajiyar zuciya ta sauke ta shige ɗakinta. A bakin gado ta zauna tare da ƙura wayar ta ido, sai dai a zahiri ba wayar take kallo ba. Tunanin wanda ya bata wayar da kasancewar da suka yi tare na wasu mintuna take tunawa. Har yanzu zuciyarta bata daina bugawa ba. Ta tsorata sosai da farko, don wannan ne karo na farko da ta taɓa daɗewa tare da wani namiji bayan relatives ɗinta. Sassan yara jiya zuciya ta sauke tare da kai wayarta akan kuncinta ta shaƙi ƙamshinsa. Tun a jikin ID card ɗinta ta ji tana son ƙamshin. Sometimes idan za ta kwanta bacci sai ta ɗauko ta shinshina. Mr. Unknown ne ya faɗo mata a rai. Da sauri ta latsa wayar tare da cire ta daga flight mode ɗin da take. Kamar jira ake message suka dinga shigowa. Hannunta har rawa yake wajen dannawa ta buɗe ta karanta. Message ɗinsa ya kai 15 ta gani. Don na yadda yake tsananin santa ne da missing ɗin da ya yi nata. A ƙarshe kuma sai ya roƙe ta akan ta taimaka ta yi masa reply ko da da okay ne, don ya ji daɗi a cikin ransa. Murmushi ta tura masa da "Hey, how are you?" Message ɗin yana tafiya kira ya shigo cikin wayar da sabuwar namba. Kallon special number ta tsaya tana yi, sai da ta kusa katsewa sannan ta yi picking. "Assalamu alaikum." Wata murya mai cike da kamala da daɗin sauti ta doki kunnenta. Sai da gaban ta ya faɗi jin muryar wanda bata taɓa zata ba. Limshe ido ta yi a hankali tare da gyara zama ta amsa masa cikin sassanyar muryarta. "Na kasa ci gaba da driving a dalilin kyakkyawar fuskar matata da ke ta man gizo game da tunaninta da ya addabi zuciyata. Shi yasa na kira ki don na samu nutsuwa. I hope kin shiga gida lafiya." Ya yi maganar cikin wani irin salo da ya ratsa zuciya game da ko'ina na jikinta. Shiru ta ta rasa me za ta ce. Jin al'amarin take wani mai girma a kanta. "Ba na son ina magana ana jina ana min shiru." Ya faɗi haka a ɗan kausashe kamar ba shi ya gama magana cikin kulawa yanzu ba. Turo baki ta kamar yana ganin ta ta ce, "I'm sorry, ban san me zan ce ba ne." Murmushi ya mai sauti ya ce, "Just say I love you, my husband." Waro ido ta yi bata ce komai ba ya ce, "I'm waiting for you, madam." Nan ma shiru ta sai sauke numfashi kawai da take yi. Murmushi ya ƙara yi ya ce, "Okay, bye. Thank you, take care of yourself." Bai jira amsar ta ba ya kashe wayar. Ajiyar zuciya ta sauke tare da zara wayar daga kunnenta. Sai ta tsinci zuciyarta da blaming kanta kamar bata kyauta masa ba da ta shiru. To amma me za ta ce masa? Ita bajinta take duwa takure. Ga wani kwarjinin da yake mata, ga kunyar shi da take ji duk ita kaɗai. Adnan, ta ambaci sunansa a cikin zuciyarta. Sunan ya mata daɗi ba kaɗan ba.
Limshe idanunta ta yi tana hango yadda yake magana cikin nutsuwa, yana motsa ƙananan lips ɗinsa kamar baya son maganar ko wanda aka yi wa dole. Murmushi ne ya kubce mata ba tare da ta shirya yinsa ba, saboda tuno kyawawan fararen idanunsa da yake tsare ta da su. "Angel," Salman ya faɗa da ɗan ƙarfi lokacin da ya shigo ɗakin yana ƙare mata kallo. Da sauri ta buɗe idonta cikin ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. "Me yasa kika taho ba tare da kin sanar min ba?" Kalar tausayi ta yi ta ce, "I'm sorry, bloody. Bayan na baro class ɗinku na ji ina son shiga toilet, kuma ka san I can't use toilet in school. That why na taho gida." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Shikenan. Amma kin ɗaga min hankali sosai. Kin san irin neman da na miki kuwa? Sorry, sweet bros. Ka je ka huta, bari na tashi na haɗa maka delicious yanzun nan." Murmushi ya ce, "Baby girl, shine kika je kika bani kunya a class ko?" Cikin shagwaba ta ce, "Kunyar me kuma, Faris? Ba ta komai ba. Ni abin da ya fi bani haushi yanda ake ta tanka ki. Bayan mun fito har da masu cewa in ba su contact ɗinki wai kin burge su." Ya ƙara shi zancen tare da shan tsaki. Murmushi kawai ta yi. Ta rasa me yasa Salman yake mata haka. Baya so ya ga maza suna kallon ta ko su yi mata magana. Yanzu zai shiga ɓaɓɓata rai da jan tsaki. Lallaɓa shi ta yi ya sako daga kumburin da yake, ta nuna masa an bata wayar ta yau. Da ya ta murna yayi sannan suka fita tare. Ta shiga kicin, shi kuma ya ɗakin sa. Ba ƙaramin firgicewa General Ibrahim ya yi ba da ganin wannan bidiyon. Wani irin gumi ya shiga tsatsafowa a jikinsa. DPO da ke karantarsa ya ce, "Za ka ce ba kai ba ne, wani ne ya amfani da fuskarka? Wannan ƙaryar da kai ta ƙara sanya mini zargi a kanka." General dai ya kasa magana ya sai goge zufa yake yana zara ido. DPO ya janyo laptop ɗin da ke gabansa ya yan da na da nasa na ya juya ta yadda za ta fuskanci General Ibrahim. Bai ce komai ba sai wani kallo da yake binsa da shi. General Ibrahim ya ɗago ido da ƙyar ya dubi laptop ɗin, bidiyon lokacin da ya shiga reception ɗin Aminci Hotel. "Wannan ma ko za ka Musa ne? Ka saka face mask a lokacin don ka yi ɓadda kama. Ma'aikacin hotel ɗin ya buƙaci ka buɗe fuskar ka ya ganka, sai ka bashi cin hanci na 20K don ya ƙyale ka wuce ka je ka kashe 'yar mutane a matsayinka na babban jami'in tsaron ƙasa wanda ƙasa take alfahari da kai." "Haba DPO, ya sa ka ringa alakanta ni da abin da ban sani ba? Ni fa ba ni ba ne wannan da kake magana a kansa." General Ibrahim ya faɗi haka cikin borin kunyar zuciyarsa na tsananta bugu. Miƙewa DPO ya ce, "Idan mun je gaba kai musu duk wannan bayanin." Bai jira cewarsa ba ya ƙwalla wa inspector kira. Bayan ya shigo ya ce masa, "Ku tafi da shi headquarter tare da 'yan matan nan. IG yana jira, ya ce a mayar da case ɗin can. I will follow you back." Kafin dare labarin kisan Isan da bidiyon da ta ɗauka nasu ita da General Ibrahim ya gama zagaye ƙasa da kewaye. Duk inda ka je zancen ake. Abu fa ya yi trending a duka kafafen sadarwa. Al'amarin ya girgiza manyan ƙasa da sojoji waɗanda suka san General Ibrahim, saboda yadda yake nuna shi na Allah ne akan komai. Da yawa ba su yi tunanin zai aikata hakan ba. Kwance yake akan gadonsa ya mimmiƙe baƙaƙen ƙafafuwansa. Wata mata wadda da alama matarsa ce ta ne masa tausa. Taba ce a hannunsa yana ƙarawa sama hazo daga kwancen da yake. Wayarsa da ke gefensa ce ta shiga ruri. Tsaki ya cikin maganar rikakkun 'yan daba ya ce, "Ba za a taɓa barin mutum ya huta ba." Ɗaukar waya ya yi ɗaga ya kara a kunne, sai da ya zuƙa ya fesar sannan ya ce, "Ina jin ka, ya aka yi ne? Kira da sakaliyar yamman nan? Ban gane in hau WhatsApp za ka tura min abu ba. Kawai ka faɗa min, ka san ni yanar gizon nan ba wani gane mata nake ba." "To na ji, tun da ka dage zan hau." Ya ƙara jan tsaki sannan ya katse wayar. Yana ‘yan mitocinsa ya siyi data ya kunna ya shiga WhatsApp. Wani uban ihu ya kurma tare da yar da wayar a ƙasa. Cikin zafin zuciya cillar da tabar hannunsa tare da narka wani uban ashar ya ce, "Ya ta isan ɗin aka kashe? Sannan kuma wancan tsohon matsiyacin gajeren sojan ake zargi bayan ya gama lalata da ita. Tabɗijan, Ibrahim ya ɗebo ruwan dafa kansa, wallahi wallahi sai na ɗauki fansar jinin yata." A ruɗe mahaifiyar Isan ta miƙe cikin ƙaraji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, me kake cewa ne? Ban fahimta ba. Wace Isan ɗin aka kashe? Ba dai ‘yata ba?" "Ita fa Rabi, wai tun rana abin ya faru ana ta kiran wayar mu daga ni har ke ba a same mu ba. An taɓo tsuliyar dodo Rabi. Za a yi yaƙin da ba taɓa yin kamar sa ba a duniyar nan wallahi." Rabi da ba ta fahimtar abin da yake cewa take ta ɗau wayar da ya cilla cikin rawar jiki ta latsa. Bidiyon gawar Isan da bayanan abin da ya faru ya bayyana. Ƙara ta fasa tare da zubewa a ƙasa somammiya. Na'ima na zaune a falo ita kaɗai tana kallo, wayarta ta fara ringing, murmushi ta tare da ɗagawa. "Hello Hajiya Maryam, ya ake ciki ne?"
Daga ɗaya ɓangaren Hajiya Maryam ta ce, "Komai ya kammala ƙawata. Ba dai level 1 take ba, Department of Mass Communication?" Da sauri Mami ta ce, "Eh, nan ne." "To ki kwantar da hankalinki, tamkar tsumma a cikin randa. Waɗanda na ba aikin nan ba da haufi a kansu. Gwanaye ne, ba su taɓa aiki an samu matsala ba. Ke dai kawai da zarar aiki ya cika, ki cika musu aljihunsu da 'ya'yan banki. Ba su da matsala da wannan. Kin san kuɗi ba damuwa ta ba ne. Ni dai kawai buƙata ta ta biya. Tsinanniyar yarinyar nan ta bar mini gida ko na huta. Haba, na gaji. Na yi makircin na yi, amma har yanzu ban ci nasara ba. To daga wannan karon kin gama cizon yatsa ƙawata." Murmushi Na'ima ta ce, "Da ko na zuba ruwa a ƙasa na sha." Maryam na dariya ta ce, "Ko a cikin kwata ne ma ki zuba ki sha, duk a cikin celebrating ne." Dariya suka yi tare cikin tsananin farin ciki. Wace gari 8 Salman yake da lecture, Abra kuma 10, hakan yasa ba su tafi tare ba. Ƙarfe 1 Salman ya fito daga lecture. Bayan ya sallah ya nufi department ɗin su Abra. Ya jira har ƙarfe 2 suka fito daga lecture. Yana tsaye a bakin class ɗinsu yana zuba idon ganinta, amma har kowa ya gama fitowa bai ga kowa mai kama da Abra ba. Cikin mamaki ya shiga dudduba cikin department ɗin nasu amma bai ganta ba. Ya kira wayar ta har ya fi sau 20 ba a ɗauka ba. Hankali ya tashi kira Na'ima ya tambaye ta ko Abra ta dawo gida. Sanar masa ta yi tana zaune a main falo dai tun 12 amma bata ga shigowarta ba. Direban sai ya kira ya tambaye shi ko Abra ta kira shi ya zo ya ɗauke ta. Shi ma ya ce masa bata kira shi ba. Hankalin Salman idan ya dubu ya tashi. Duk inda yake tunanin zai ga Abra ya duba amma bai ganta ba. Ya tambayi classmates ɗinta amma duk amsar ɗaya ce, basu ganta ba. Majority ma ce masa suke basu santa ba. Tunda kullum cikin face mask take. University ba secondary school ba ce. Balle ya report ya ce bai ga Abra ba. To amma zai yi wa report ɗin? Ihu Abra take yi tana turjewa amma ya dinga janta, idanunsa gaba ɗaya sun rufe. Ya manta da irin abin da ka iya biyo bayan ɗayan aikin da yake ƙoƙarin aikatawa. Ba abin da makauniyar zuciyarsa ke raya masa illa cikar muradinsa akan Abra. Har waje ya janyo ta tana turjewa tana kuka amma ya ci gaba da janta har waje. Layin shiru babu kowa, ba zato ba tsammani sai ga wani daga cikin masu gadin gidansu Abra wanda ya kasance soja ne ya nufo su akan babur. Take Faisal ya tsaya cak yana wuri-wuri da ido. Cikin mamaki sojan mai suna James ya ce, "Hey oga, lafiya kuwa?" Faisal ya ce, "Eh, lafiya galau." James ya ce, "To ya na ga kana janta kuma tana kuka, ga jikinta ba ko mayafi?" Faisal ya haɗe rai ya ce, "Eh, laifi ta mini, zan je in hukunta ta ne." Dan waro idanu Abra ta yi tana kallon Faisal. James ya ce, "Ko ma me taimaka ai bai kamata ka dinga janta haka ba. Da oga na gari kai ma ka san ko me taimaka baka isa ka fitar da ita daga gidan nan ta ƙarfi har hakan ba. Ko ma me taimaka ka yi haƙuri." Wani irin baƙin ciki ne ya cunkushe zuciyar Faisal na tarnaƙin da ya samu gurin cimma mummunan burinsa akan Afra. Abra tana ganin Allah ya ƙwace ta, ta koma gida da sauri tana ci gaba da kuka. James bai kawo komai ba saboda ganin Faisal ƙanin matar gidan ne, bai kawo wani abu na cutarwa ya niyyar yi mata ba. Ɗakin da ta koma ta ci gaba da kuka, ta rasa wannan wace iriyar rayuwa ce. Mami ce tsaye a ɗakinta sai masifa take. "Haba Hajiya Maryam, na yadda da ke akan zaki taimaka min na kawar da abin da yake damun zuciyata, shine kika sake aka rasa Abra? Ko daman masu yin aikin gantalallu ne, ba su san me suke ba. Na kashe maƙudan kuɗaɗe saboda a kawar da Abra, shine yanzu zaki ce min an rasa abin hari?" Ta cikin wayar Hajiya Maryam ta ce, "Wallahi kusure aka samu, domin babu neman da basu yi mata ba a cikin university din, amma babu ita kamar wacce ta san abin da muke shiryawa." Rai ɓaci Mami ta ce, "Kawai an ɓata lokaci. Me bi da wasu na sanya da tuna an shige wajen an rabu da algagai." "Calm down mana Hajiya Maryam, na yi alkawarin sai an salwantar da Abra kamar yadda kike so. Kada ki manta ni kin san wace ce ni, kuma kin san abin da zan iya aikatawa." Mami ta girgiza kai ta ce, "Shikenan. Na baki nan da sati ɗaya, zuwa gobe zan kira ki." Daga nan sallama suka, zuciyar Mami san babu daɗi. Ta so a yau ta rabu da Abra Kamal Kamis wacce take addabar zuciyarta a kullum. Da daddare SP Adnan ne zaune a main falo ɓangaren dining area, yana sanye da wasu ƙananan kaya. Gaba ɗaya rigar red color ce, sai red wandon da ke da ratsin white daga gefe. Sai kamshin oud da yake tashi kafarsa cikin scope force. Har bai ji lokacin da Abba ya fito ba sai saukan muryarsa da ya ji yana faɗin, "No, bana son abu mai nauyi da night. Something liquid, please." Hajiya Mama ta yi murmushi tana faɗin, "Haba Professor, ina nauyi a wannan dinner? At least ka fara ci sai ka tabbatar." Abba ya shafa cikinsa yana kallon matar tasa ya ce, "Barista, na san kaina. For now ya dace ki daina mamakin akan abin da zan ci. Ina tunanin sai na miki timetable na list of food dina." Dariya Hajiya Mama ta yi tana faɗin, Shekarun da yawa, idan ban san abin da kake so ba sai yaushe? Da kai da son favorite food ɗinku ɗaya ne. Don't mind me, kawai na gaji da abin da kuke ci a matsayin dinner ne, ina son sauya muku ne. Zaɓinka shine namu. Cikin Yarbanci SP Adana ya yi maganar yana kallon iyayen nasa. Abba ya ware idanu ya ce, "Son, gaskiya za mu samu matsala da kai. Aka tashi yin Yarbancin ka sai muna jayayya da hajiyar ka ko? Bayan na ce a koya min anki." Dariya Hajiya Mama ta yi sosai tare da faɗin, "Aiko an koya maka, you won't understand." Gaba ɗaya suka zauna saman dining table. Adnan yana ɗan lumshe idanunsa kaɗan ya ce, "Abba, Hajiya." Abba ya ce, "Ba wani abu. Hajiya, eat first, na san hali." A hankali suka fara dinner ɗin. Baka jin ƙarar komai sai na spoon. Bayan sun kammala, SP ya ɗora da farar madara mai zafi wacce yake sha kullum saboda ƙara lafiya. Shi ne ya fara tashi ya koma cikin falo. Yana zaune watching TV, yana kallon news a NCC inda ake maganar General Ibrahim akan kisan da ya yi wa Isan. Abba ne ya dawo cikin falo, hannunsa shi ma riƙe da Daily Trust wacce aka kawo masa. Ga bayanin kisan Isan gefe guda, kuma ga foton Major General Kamis wanda yake magana akan General ma'aikacin gwamnati. Haka dai ya dinga bin labaran. "Subhanallah, yaushe ƙasar nan za ta gyaru ne, barista?" Hajiya Maryam ta ce, "Wani abu ne ya faru?" Mika mata news ɗin yayi yana faɗin, "Al'amarin nan ya fara bani tsoro. A ci wanda ake tunanin zai kare rayukan al'umma shine zai aikata haka. Idan hakan na faruwa, su waye za a samu kuma masu kula da jama'a? Tun da gashi soja guda shine da aikata hakan. Soja ma mai mukamin General Ibrahim. This is not good wallahi." Hajiya Mama ta gyara zama tare da faɗin, "Allah ya kyauta, sai addu'a kawai, dole a yi ta ganin ba daidai ba." "Abba," SP Adana ya kira sunan mahaifin nasa hankali, alamar akwai abin da yake son faɗa masa. Abba ya mayar da hankalinsa baki ɗaya ga SP ya ce, "Yes, son." Shiru SP yana ɗan shafa kansa. Abba ya ce, "Speak up, my son, menene a zuciyarka ne?" Zamewa SP ya yi daga kan kujerar tare da zubewa gefen ƙafafuwan Abban ya ce, "A few days ago, ina son maka magana ne akan aure." Gyara zama Abba ya, wani daɗi na ratsa shi, yau Adnan da kansa na maganar aure. Cikin nuna jin daɗinsa ya ce, Yes, son, na tuna hakan tabbas. Abba, na fitar da wacce nake son aura, ina son ta. Ina son kuma ka nema min aurenta, please, father." Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya Abba ya sauke yana faɗin, "Alhamdulillah, wace ce? Ina nufin ‘yar wace? Za ni gobe tare da uncles ɗinka, insha Allah, kuma da dukiyar aure za mu." Shiru Adnan ya few seconds kuma ya kalla Abba ya ce, "She's an innocent girl, Abba. Her name is Abra Kamal Kamis. I think she's Hausa Fulani. Mahaifinta soja ne, rank ɗin major. They live in Kano town. Both of his parents gave birth to Abra and her younger brother Salman." Jinjina kai Abba ya cike da gamsuwa kafin ya ce, "Matsayin karatu fa?" SP ya kalli mahaifinsa kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "She has just started studying at university." Yanzu ne ta fara karatu a university ɓangaren mass communication. Jin Abba ya shiru ya sa jikin SP ya saki. Ya kama hannun Abba ya ce, "Please, father, don't say no, ina santa." Murmushi Abba ya cike da jin daɗi ya shafa kan Adnan ya ce, "Allah ya sa albarka. I'm just like her tun ban ganta ba. Allah ya sa matar rufin asiri ce. Zan wa Uncle Kabir magana next week zamu, tunda ka ce Kano ne." "Thank you, thank you, Abba, Allah ya ƙara girma," ya faɗa yana rungume Abba. Hajiya Mama ta ce, "Ikon Allah, lalle abin ya ci tura. Zan so na ga daughter in-law. Yau kam son ke maganar yana son wata. Can you imagine?" "Mommy," SP ya faɗa yana ɗan shigewa part ɗinsa da sauri. Daidai nisa ya ce, "Good night, parent." Bayan ya gama shirin kwanciya sun yi waya da Usman, ya kira contact ɗin Abra amma a kashe. Tsaki ya ja kaɗan, ya so ya ji golden voice ɗinta kafin ya bacci. Ƙarar alarm shine ya farkar da Abra daga baccin da take tunda ta sha magani. A hankali take buɗe idanunta wanda suka yi mata nauyi, bakinta ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. A hankali ta miƙe tana kunna hasken ɗakin, idanunta na neman rufewa. A haka ta saka slippers ta shiga toilet tare da yin buƙatar kanta, kana ta yi wanka ta gyara jikinta. Abaya ta ɗauka sky blue ta sanya, bayan ta fesa turare ta saka hijab. Ba sallah za ta yi ba, amma hakan ya zama ɗabi'arta. Zama ta yi hannunta riƙe da counter tana ja. Har aka shiga masjid aka fito tana zaune. Azkar ta ɗauka ta fara yi, tana tsaka da yi ne ta ji wayar tana vibration, kasancewar a silent take. Kallo ɗaya ta yi wa lambar ta gane mai kira, kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauki kiran tare da yin shiru, zuciyarta na bugawa dip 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 dip. Amincin Allah ya tabbata ga ruhin Adnan Aliyu Matawalle. A hankali Abar ta ja idanunta ta rufe, murya Adnan gaba ɗaya ta gama kashe mata jiki. "Sabahul khair, wife."
Idanunta ta ƙara rufewa, murmushi na ƙwace mata. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Barka da subahi." Muryar ta ya kwaikwaya ya ce, "Barka da subahi." Inna lillahi, wannan shakabar Adnan ji yake kamar ya fifike da gidansu Abra. Cikin ƙosa ya ce, "Oh, it is okay." Shiru duk suka yi suna sauraron bugun zuciyoyinsu. A hankali Adnan ya ce, "Angel." Kasa amsawa ta yi. Speaking calmly ya ce, "Kina wahalar da ni sosai. Why, Angel?" Ware ido ta yi, sai a lokacin ta ce, "Ni ɗin?" Ya ce, "A'a, ni Adnan." Murmushi ta ce, "Sorry but." Shi ma ce, "Sorry but what?" Ina nufin me na yi? Murginawa ya daga kwancen da yake yana rungume filo ya ce, "Yarinyar nan, Allah, I want to spend all my time with you. I love you. I don't know how much I love you." Ayya, ba wani ayya. Kin ga ɗan baki kyakkyawa, kika asarce min zuciya. Don't deceive me, kin ji? Murmushi kawai Abra take. Ganin haka ya sa shi faɗin, "Ina Faris?" Murmushin ta yawaita ta ce, "Yana masjid, idan ya dawo zai yi game." Shafa ciki ya Adnan ya ce, "Ops, send me regards to him da su Abi." A hankali ta ce, "I will." Shiru suka can ya ce, "Kina da lectures yau?" Cikin siririyar muryarta ta ce, "A'a, ba zan shiga school ba sai Monday. Faris ne za shi, maybe na raka sa." Adnan ya lura akan Salman sai ka hira da Abra sosai, motsinta kaɗan Salman Ibrantin take yi shi dai. "Abra, Kamal Kamis," ya faɗa a tausashe yana saukar mata da nishi ta wayar. "Na'am," ta amsa. Ga har kankame filo yayi yana sauke numfashi ya ce, "Being with you." Numfashin Abra kusan ɗaukewa yi, ta rasa me ma za ta jin abin take wani iri tunda bata taɓa jin haka ba. Ganin yadda yake ta saɗaɗo mata kalaman soyayya. Kwana biyun nan da suka gabata ya gama rikita ta. Jin ta shiru ya sa Adnan faɗin, "Abra." Muryar ta na rawa ta amsa da na'am. Ah, ta ji ya sakar mata kiss ta wayar, jiki na rawa da bari ta cille da wayar tana dafa ƙirji saboda tsananin tsoro da rashin sabo. Thomas sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan tattausar soyayyar da muke sauraro ta Abra da Adnan. Anan nake mai cewa bisalam masu sauraro, sai mun dawo za mu daura daga inda muka tsaya. Ina muku fatan alkhairi. Na gode.